A yau bidiyon mu na yau shine zan gwada muku wasu sirrika a cikin Emota mining. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Idan ka zo ka nemo application ɗinka kamar haka, gashi. So kamar yadda kuke gani, idan application ɗinka ya buɗe, ka zo sai ka zo nan inda aka rubuta Otara, wato asalin coins ɗin sunan shi Otara. Wannan a sunan wannan wallet ko kuma exchange, wato Emota. To sai ka zo ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai, kuna ganin gashi nan yana counting, still bai tsaya ba. Amma kuma za ka ga today mining 0, nan kuma gaba za ka ga 3. So wannan mining ɗin da 0 means that yau ban yi joining ɗin mining ba. Ban taɓa ba yau, ban yi clicking ba yau, amma kuma sai kun ga yana rolling, yana tafiya. So ganin yana tafiya ba shi bane kana mining. So abin da nake so ku fahimta a nan, sai ka zo nan, gashi nan wurin alamar diamond ɗin nan ya ce "Tap, tap to mine". To sai ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa, za ku ga cewa to gashi nan gurin 0 ɗin nan yanzu an samu 1. So haka za ka kama yi kullum sau uku ake taɓa wannan mining ɗin a rana. Kullum sau uku ake taɓa shi. Saboda haka ku daina wasa da wurin nan. Ko mutum ya ga yana rolling, ka rinƙa zuwa kana taɓa. Idan baka taɓa ba, mining ɗinka ya yi stop. So three session ne a day. Sai ka zo ka taɓa once. Idan ka zo ka ɗan bada wasu 'yan awanni, ko da ka ga yana tafiya, ka ƙara taɓawa, za ka ga baka two. Ka zo ka ƙara jan wasu awanni kuma ka zo ka ƙara taɓawa, zai baka three. Da ka gan shi ka yi three, to ka yi completing nashi na mining a day. So idan ka gama wannan, sai ka zo kuma nan gurin menu, gashi. Idan ka zo gurin menu, sai ka taɓa menu. So idan ka taɓa menu, zai kawo ka nan. Nan kuna gani. So ga waɗanda ba su yi applying da waɗanda sun register ne kawai amma ba su yi applying da code ba. So sai ku zo ku copy code nawa. Gashi nan kuna gani. My apply code, gashi nan kuna gani, DGFQU3HQ. Sai ka zo ka taɓa shi. Akwai nan gurin da za ku ga an rubuta apply. Da ka danna wannan code ɗin yadda yake haka, kana pasting nashi wurin, so ka yi join kenan. Ka zama downline nawa. Zan samu reward daga gare ka, kai ma za ka samu reward daga nawa. So idan ka zo kuma sai ka yi down still. Za ku ga nan gurin yana Vietnam ne, yana ƙasar Vietnam. So sai ka zo ka danna shi, ka zaɓi Nigeria. So bari na shiga ku gan shi. Idan kun gan shi, za ku gan shi yana Vietnam ne, domin wannan platform ne kamar yadda muka sani na Vietnam, na ƙasar Vietnam, kamar asalin ƙasan da suke da exchange na Remitano, wanda suka bamu airdrop na Remitano, haka su ne suke da wannan wallet. So sai ka zo ka zaɓi ƙasar ka Najeriya, gashi nan already nawa yana kai. Sai ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka yi select, gashi nan. Idan ka yi select, za ka ga ya hau Najeriya. So ba zai zauna ba still, sai ka zo daga ƙasa. Gashi nan gurin inda kuke ganin yare, za ku zaɓi yare, ga yaren Vietnam, ga kuma yaren English. Idan yana a kashe ne haka, ka taɓa. Idan naka yana a kashe ne haka, so mean da application naka yana Vietnam ne. So wani abubuwa ba za ka fahimce shi ba. In kana so ka karanta ka abun nan, sai ka yi turning nashi off, ka yi turning nashi on, sai za ka ga komai ya dawo English. So wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke da important a cikin wannan abun. So daga baya insha Allah za mu zo mu gwada muku yadda mutum zai KYC, domin KYC sa yana da wahala gaskiya. In ka yi KYC, ba za su yi approving naka in time ba, dole sai sun yi rejecting naka. Daga baya akwai wasu hanyoyi da za a bi a yi KYC. So hanyoyin suna da ɗan wahala, amma dai ba wani wahala ne sosai ba, kowa ma zai iya. Saboda haka insha Allah za mu yi bidiyo akan wannan. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribe, ku taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗin mu da zarar mun ɗaura. Wannan mining is very legit. Kar ku yi wasa da shi, ku riƙe shi sosai. Sannan waɗanda ba su yi applying da wannan referral code ba, please ku je ku yi applying da wannan referral code ɗin. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.
Hello? Ka ba su kuɗin su yau, ya kasance in ma sun ji wani abu in za a tura kuɗi a san.